Na ina ne? Na Tambura ne ko Dawakin Kudu? To Malam Ɗalib ya yi ƙoƙari, ya yi gabatarwa, ya faɗi kwanan wata, ya faɗi komai. Da haka abin da muke farawa da shi shine ɗan adam ya kamata ya ringa tunani. Da Allah maɗaukin sarki ya halicci ɗan adam, Allah maɗaukin sarki sai ba wa ɗan adam hankali ya kuma ba shi basira. Haka Allah ta'ala ya wa ɗan adam. Dukkan wani abu ɗan adam yake buƙata, Allah ya tattala masa shi. Tun kafin zuwan ka bayan ƙasa, sai da Allah ya tattara ma dukkan abin da zaka zo ka ji daɗin rayuwa da shi. Misali, Allah ya ce: "Alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan was samaa bina'an wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum." Allah ya ce shine wanda ya shimfiɗa muku ƙasa, alladhi ja'ala lakum al-ardha firasha was samaa bina'an, ya gina muku sama, daga saman nan wa anzala minas sama'i ma'a, sai Allah yake saukar muku da ruwa daga sama. In ya saukar da ruwan kuma, fa akhraja bihi min ath-thamarati rizqan lakum, da wannan ruwan Allah ke fitar muku da kayan abinci da kayan marmari, duk wani abu da kuke buƙata, dan ya zama arziki, ya zama abinci a gare ku. Kaga tun kafin ka zo duniya Allah ya tattalan ma komai da komai. Shi sa wani gurin tun da ya fara daga wajen khalaqal insana min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin, wal an'ama khalaqaha lakum fiha dif'un wa manafi' wa minha ta'kulun wa lakum fiha jamalun hina turihuna wa hina tasrahun wa tahmilu athqalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bi shiqqil anfus inna rabbakum lara'ufur rahim. Har ka je gurin wa alqa fil ardi rawasiya an tamida bikum anharan wa subulan la'allakum tahtadun wa alamat wa bin najmi hum yahtadun. Duk Allah yana gaya ma tattalin da ya ma da tanadin da ya ma. Allah ma ya gabatar ma da tattalin da ya ma da kuma tanadin da Allah maɗaukin sarki ya ma. Allah Tabaraka wa ta'ala da ya mana wannan tattali ya kamu bayan ƙasa, Allah bai ban ma kawai ba. Allah maɗaukin sarki, kamar yadda faɗa, ya ba mu hankali, ya ba mu tunani, ya ba mu dokoki. Me amfanin wannan hankalin? Don mu fahimci gaskiya da shi. Me amfanin ido da Allah ya ba mu? Shine don mu gaskiya da shi. Me yasa Allah ya ba mu hankali? Shine don mu tunani, mai kai kawo akan abin da ya dace da wanda bai dace. Shi sa za a ga mutanen da ƙarshe suke komawa wutar jahannama, rashin amfani da waɗannan shine ya ja musu. ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون. Kaga da ba su amfani da hankalinsu ba, zuciya, ba su amfani da jinsu da ganinsu ba, sai Allah ya ce waɗannan kamar dabbobi suke, kai sun bi dabbobi lalace. Shi sa ɗan adam in baya amfani da hankalinsa, baya amfani da dokokin Allah, baya amfani da ganinsa da tunaninsa, to za ga ɗan adam ya koma rayuwa irin ta dabbobi. Sai ga ɗan adam ya zama wani dabba dabba, duk abin da yake shine daidai bai san shi ba, duk abin da ya san cewa wannan abin kuma daidai ne ba ruwansa da shi, ba abin da ya shafe shi da shi. Wannan shine hikimar da yasa Allah maɗaukin sarki yake aiko manzanni dan su koyar da mutane abin da shine ya kamata. Shi sa Allah ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana: "Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin." Wannan shine tafarki nan nake kira zuwa ga Allah ala basiratin, akan basira da ilimi. In baka da basira, baka da ilimi, zaka zama kamar dabba. Yanayin da Najeriya take ciki yanayi ne da ya kamata mu amfani da ilimi, mu amfani da hankali, mu amfani da tunani don mu fahimci cewa wai wani irin yanayi Najeriya ta faɗa a halin yanzu. Duk wani abu da ka sani mai kyau, to a Najeriya an kawar da shi ko kuma za a kawar da shi a nan gaba. Na farko dai, ka san Najeriya tun a tsarin ta ma na farko ta ce ita ba ƙasa bace mai addini, domin ta kira kanta da secular state. Haka section 10 na 1999 constitution ya faɗa cewa Najeriya secular state ce, ba ta da addini. Sai dai section 38 ya ba kowa dama freedom of religion, ka je ka addini daga dama.
Da haka a Najeriya wani zai iya cewa wannan speaker ita ce ubangijinsa, ya bauta masa, baka da yadda aka ke magana da shi. Wani zai ce zoben nan ne ubangijinsa, wani ya ce kyankyaso ne ubangijinsa, wani ya ce a saniya ce Ubangiji, ba yadda za ka yi da shi. Saboda ita ƙasar ba ta da addini, balle ka ce addinin Najeriya za ka yi. Sannan ƙasar ta ba kowa freedom na addini. Bayan wannan matsalar sai muka zo muka samu matsala ta rashin tsaro. Matsalar rashin tsaro, ba wanda yake jin cewa yana da tabbas a gidansa a yau. Ba wanda idan ya bar nan gurin yake da tabbas zai je gidan lafiya. Balle a ce kai hanyar Zamfara, ko kai Katsina, ko kai Sokoto, ko kai Kebbi, ko kai Kogi, ko kai hanyar Jos wajen Birom ɗin nan, baka da tabbas a cikin rayuwarka. To bayan rashin tsaro da muke da shi, sai kuma me? Ga rashin abubuwan gudanar da rayuwa. Abinci a Najeriya matsala ne, abubuwan yau da gobe matsala ne. Ƙasashen da ba su kai mu ba, za ka je ka tara abinci ba matsala ba ne a cikinsu. Bari ma misali da Ghana da Nijar. Zai wahala ka je Nijar ka ga ɗan Nijar komai talaucinsa ya fito ma da abinci babu nama. A Najeriya ba, yanda zan ce duk wanda yake da iyali nan, wanda ya abinci da nama yau a gidansa ya daga hannu, za ka sha mamaki. Zuwa na Nijar na ƙarshe ina jin kwana 2 ne ko kwana 3, amma ko so ɗaya ba a ɗauke wuta ba. Na ga an ɗauke wuta ne saboda katin wutar da muke gidan, wannan katin ya ƙare, amma a garin ba a janye wuta ba. Haka idan mun je Ghana, na je Ghana na yi kwana 5, har na gama rayuwata a Ghana na taho, ba inda aka ɗauke wuta. Amma Najeriya haka muke? Ba tsaro, ba abinci, babu kayan rayuwa, wanda kuma ɗan adam da waɗannan yake yin motsi. Alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Idan muka kalli ita wannan Najeriya da har yanzu, za mu ga cewa matsalolin da muke ciki, me yake ja mana? Abu na farko da yake ja mana waɗannan matsalolin da muke ciki na rashin tsaro, na rashin abinci, na rashin shugabanci, na rashin kaza, na lalacewa komai, abu na farko da ya zama dalilin wannan shine saba ma Allah. Shugabanni su saba ma Allah, mabiya saba ma Allah, kowa ya abin da ya ga dama. Al-Fudail ibn Iyad yake cewa Allah bai taɓa ɗauke ni'ima ba sai da wani sako da aka yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan ba abin da ke tabbatar da ni'ima sai biyayya ga Allah. Kuma Qur'ani cike yake da wannan, domin Allah ya ce: "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard, walakin kadzabu fa akhaznahum bima kanu yaksibun." Da a ce mutanen alƙarya, mutanen gari za su yi imani kuma su ji tsoron Allah, da mun buɗe musu albarkatun sama da ƙasa. Amma sai dai sun ƙaryata, wannan ya sa muka damƙe su da abin da suka tsince suna tsururuta suna aikatawa. Kuma ko kuna cikin ni'imar, in dai za ku dage da saba ma Allah, to wannan ilima za ta kawo. Misali, Allah ya gaya mana, ya ce: "Wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fa kafarat bi an'amillah fa adaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi ma kanu yasna'un." Allah ya buga mana misalin wani gari. Garin ya kasance, alƙaryar ta kasance aminatan, aminatan mutma'inna, ga aminci, zaman lafiya, ga nutsuwa. Kamar mun ce Allah wace irin nutsuwa? Yace ya'tiha rizquha ragadan min kulli makani, abincinta da arzikinta yana zo mata a yalwace ta ko'ina. Idan aka zo aka ce ga zaman lafiya, sannan ga arziki yana zuwa, waye zai samu matsalar rayuwa? Babu. Amma suna cikin wannan, fakafarat bi an'umillah, sai suka kafirce, suka butulce wa ni'imar Allah. Fa adaqa Allahu libasal ju'i wal khawfi ma kanu yasna'un. Sai Allah ya dandana musu tufafi na yunwa, tufafi na rashin zaman lafiya, insecurity, saboda abin da suke aikatawa. Kai ka ɗauka kace da Najeriya ake. Duk mutumin da zai iya ba da labarin shekara 30, 40, 50 baya a Najeriya, ya san ba irin wannan rayuwa ake. Ya san rayuwa ce ta aminci, ya san rayuwa ce ta zaman lafiya, ya san rayuwa ce ta ba wani yunwa, ba wani damuwa a cikinta. Amma saban Allah shi ya ja mana wannan. Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Da abin da ya same ku na musiba, abin da hannunku ne yake aikata muku, dan ma Allah yana yafe da yawa.
Shi sa Allah ya ce da Annabi sallama, ma asabaka min hasanatin fa min Allah wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsi wa arsalnaka lin-nasi rasula. Iya daga cikin dalilin da ya sa muka tsinci kanmu a cikin wannan halin shine zalunci. Zalunci na shugabanci da zalunci na mabiya a tsakaninsu. Zaluncin shugabanci da zalunci na mabiya. Zaluncin shugabanni na farko, ba su yadda su yi aiki da dokar Allah ba, amma sai suke amfani da man-made law, dokar da mutum ne ya yi. Misali, a Najeriya muna da constitution. Wannan constitution din shine supreme. Ba wata doka a Najeriya a gurin constitution ba, ba a gurina ba. Wannan dokar ko Allah ne ya kafa ta, in dai ta zama ta ci karo da constitution, to constitution ne ya zama zai sama. Haka yake a gurinsu. Sannan suna da sauran dokoki da suka yi don gudanar da ƙasa. To amma ita dokar ana bi? Ba a bi. Domin ita kanta dokar ta faɗa cewa wajibi ne a samu abin da ake kira separation of power. Separation of power shine ya zama executive suna cin gashin kansu, legislative suna cin gashin kansu, sannan kuma judiciary suna jin wato gishin kansu. To amma yanzu duk abin da shugaban ƙasa yake so a ƙasa, wannan 'yan majalisa na tarayya da Senate za su goya mai baya. In abin ma ya je kotu, za su goya mai baya. Kaga babu separation of power. Kaga dokar da suka kafa ma ba su yarda da ita ba. Duk abin da shugaba yake so na ƙasa, 'yan majalisa kowanne ya su goya mai baya. Sannan iya daga cikin abin da suka tsara a ciki, suka ce a samu rule of law. Rule of law ma'anarsa, in kana so ka fassara shi, shine nobody is above the law. Ba wani mutum da ya fi ƙarfin doka. Shi sa za ga in ka je constitution, tun daga section 1, section 1 ya yi magana akan supremacy na constitution, shi ne constitution ya fi kowace doka. Na biyu, subsection 2 kuma ya yi magana akan cewa kowa yana ƙarƙashin doka, har shugaban ƙasa yana ƙarƙashin doka. Da haka da doka za a aiki. Wannan dokar da kake gani, ta za gane akwai zalunci a ciki. Amfanin 'yan majalisar jiha, 'yan majalisar tarayya da Senate shine su ringa duba abubuwan da executive suke yi. Za su yi doka, sannan za su yi check and balance. In an kawo wani abu, su duba su gani zai cutar da al'umma ko ba zai cutar da al'umma ba. Kai, constitution ya ba su dama, suna da damar da za su impeaching shugaban ƙasa in ya zo da abin da ba daidai ba, za a iya impeaching sa. In gwamna ne ba, za a iya impeaching sa. Kuma ba akan komai ba, akan abin da ya shafi ita wannan al'ummar, abin da ya shafi ita al'umma din. Duk abin da aka zo za a cutar da al'umma, to wajibi ne 'yan majalisa su yi abin da ya kamata. Amma yaushe ka taɓa jin cewa ga wani abu da zai cutar da al'umma, 'yan majalisar tarayya ko senators sun miƙe sun ce ba su yarda da wannan ba? Idan ma kalli hatta gwamnoni da muke kalla, su kan suna da damar da suke su kan suna da damar da za su neman ma al'umma sauƙi, amma a taƙaice abin da ake gudanar da rayuwa shine zalunci. To kuma ma talaka mu ƙyale junanmu ba. Yanzu ka ɗauki babur ɗinka ko mota ko keke ka kawai mai faci, in dai baka gurin, in ya duba ya ga ƙofa guda ɗaya, to zai samu allura ya ƙara ƙofa guda biyu. Idan 200 ne, za ka ba shi 600, kuma tare da cewa ya lalata ma tip zai wannan. In ka kalli security da muke da su, ka ɗauko wasu daga cikin 'yan sanda da wasu daga cikin sojoji da suke tsaya akan hanya, su kansu ba komai ba ne yake tsayar da su akan hanya, shine karɓar kuɗin mutane ta hanyar tilas. Dole ne ma kafin ka zo za ka tattali wannan kuɗin don ka ba su. A junanmu mu ƙyale kowa ba. Mutum da matarsa zalunci, mutum da 'ya'yansa zalunci. In ba zalunci ba, za a ga mutum gaba ɗaya albashinsa bai fi 50,000 ba, Amma ya ja mata guda huɗu. Wannan wani irin zalunci ne? Kuma in ya tashi sai ringa neman unguwanni masu sauƙi. In a cikin gari ne, ya kai wata Rimin Kebe, ya kai wata Gayawa, ya kai wata Kurna, ya kai wata Bacirawa. Kaga dukkanin haya bata wuce wata 6 25,000 ba. Da gaba ɗaya gida huɗu zai biya 200,000 ne. Ba zai je irin Rijiyar Zaki ba, inda zai biya 700,000, miliyan 1, miliyan 1 500,000 a gida ƙwaya ɗaya. To wannan zaluncin da muke wa sashen mu iya daga cikin abin da ya sa Allah maɗaukin sarki ya zare kansa daga cikin al'umma. Domin Allah da kansa hadisul kursi ya faɗa, ya ce: "Inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharrama." Na haramta kai na zalunci, na sanya shi ya zama haramun a tsakaninku. Na daga cikin abin da ya ja mana wannan matsala shine corruption, cin hanci da rashawa. Wannan cin hanci da rashawa, kar ka ɗauka sai 'yan sanda, kar ka ɗauka sai soja, kar ka ɗauka sai kotu. A ko ina ana wannan cin hanci da rashawa. Me cin hanci da rashawa? Ka ba da kuɗi ka karɓa abin da baka cancance shi ba. To a makaranta ma ana yi, a bayar da kuɗi a karɓi certificate na ƙarya, a bayar da kuɗi a ci jarabawar ƙarya, duk wannan ana yi. To wannan corruption shi ma iya daga cikin abin da ya taimaka ya jawo wannan matsalar da muke ciki ta tsanani da kunci. Kuma hatta da yawa daga cikin hukumomin da ake tsarawa domin su yi maganin corruption a ƙasa, to su ma waɗansu daga cikinsu da corruption ɗin suke rayuwa. Su ma waɗansu daga cikinsu da corruption ɗin suke rayuwa. Na daga cikin abin da ya sabbaba mana shine cin amana. Cin amana al'umma, cin amana shugabanni suna yi, talakawa suna yi. Bari mana misali akan talakawa, cin amana su. Lokacin zaɓe ya zo, ka zaɓi wani mutum da bai cancanta ba, ko kuma a'a, akwai wanda ya fi cancanta, sai dan dangantakarka da shi kana ganin za ka samu wani abu, ko kuma dan lokacin zaɓen ya baka wani abu. To wannan cin amana ne, domin ka je ka taimaka an ɗauki jagorancin al'umma an ba wa mutumin da bai cancanta ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Muslim ya ce: "Idza duyyat al-amanatu fantaziri sa'a." Idan aka tozartar da amana, to ku jira tashin alkiyama. Sahabbai suka ce: "Kaifa ida'atuha ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Yaya ne tozartar da amana, ya ma'aikin Allah?" Yace: "Idza usnida al-amru ila ghairi ahlihi fantaziri sa'a." In kaga ana bayar da abu ana danganta shi zuwa ga wanda bai cancance shi ba, to ka jira tashi alkiyama. Ɗaya ce daga cikin musibin tashi alkiyama. Akwai shugabanni da yawa, kai kanka idan aka ce a cikin 'yan takarkarin nan sun fi kowa, za ka ce ba su ba. Suna nan da yawa, wayansu a ƙasa, wayansu a jiha, wayansu a local government, wayansu a matakin senate, wayansu a matakin reps, waɗansu a kaza, waɗansu a kaza. To mutumin da ya wannan cin amanar, shi kuma baya so a ci amanarsa. Domin idan za ka zaɓi mutum, dole ka zaɓe shi ne akan competency. Wane ya cancanta, zai iya duk wani requirement da ake buƙata, wane ya zama gwamna zai zama, ba na ya cancance zama ko ɗan majalisa ko senator ko shugaban ƙasa. Amma fa saboda rashin wayewar mu, kuma har yanzu mu gane mu waye ba, za ga wani mutum ƙwaya ɗaya a Kano ko a Katsina ko a Kaduna, shi abin da ya fahimci cewa wane ne ɗan takara, ko ya cancanta ko bai cancanta ba, shi zai samu ku. Ku kuma da yake wawaye ne, sai ku yadda kuma ku je ku zaɓi wannan ɗin. Mutum yana gidansa ya sha shayi, rabansa da talauci amma ya manta, bai sanya shinkafa take ciki ba, bai sanya fetur yake ciki ba, bai san hanyar insecurity ba, a jirgi yake yawo. Kawai sai ya zauna a fadarsa ya ce ku zaɓi wani a gwamna, ku zaɓi wani a mataimaki, ku zaɓi wani a sanata, kuma sai mu yadda. Kuma la'alla bai fi mu ilimin addini ba, la'alla bai fi mu ilimin boko ba, la'alla bai fi mu zama a cikin gari ba, la'alla bai fi mu wayewa ba, amma sai mu yadda. Kaga wannan cin amana ne, cin amana ne. Dole ne a fitar da ɗan takarar da yake ingantacce, kuma dole ne duk wani mutumin kirki ya zaɓi wannan ɗan takarar ingantacce, domin a samar wa al'umma abin da za a yi musu mai sauƙi. Kullum na faɗa wani ɗan majalisa a Borno, ana kiransa Betara. Betara, na san aikace-aikacensa saboda zuwa biyu da nake yi.
Da aikinsa da ba aikinsa ba, duka tattarawa yake yi wa al'umma. Shi sa a local government ɗinsa ta biyu da duk inda yake wakilta, yau idan bai tare fito takara ba, wanda ya sai fito takara don ba za su zaɓe ka ba, ba za su zaɓe ka ba. Komai yana yi, suna jin daɗin mu'amala da shi. To irin wannan mutane ake so a zo a samu. To amma mu da kanmu mukan ci amanar junanmu, tare da Allah maɗauki sarki ya ce mu kiyaye amana. Inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Inna aradna al-amanata 'ala as-samawati wal-ardi wal-jibal fa abayna an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insanu innahu kana zaluman jahula. To da haka iya daga cikin abin da ya ja mana shine cin amana. Shugabanninmu su ci amanar mu, mu ma mu ci amanar kanmu da kanmu. Na daga cikin abin da ya ja mana shine rashin aiki da doka. Dokokin da muka tsara, na yi bayani, ba ma aiki da su, ba ma yi. Mu kalli section 42 na 1999 Constitution, ya yi magana akan haramcin discrimination saboda addini ko yanki ko fata ko kabila ko wani abu. Ba za a bambance kowa da kowa ba, za a yi adalci. Amma ina tabbatar ma kai kasan dai da 'yan kudu da 'yan arewa ba ɗaya kuke a Najeriya ba. Bari ma misali, an sace wasu yara a Oyo, ba sai na lissafa ba, ka ɗauki kalli irin matakan da aka ɗauka. Amma a arewa an sata a Kaduna, an sata a Niger, an sata a Katsina, an sata a kaza, wurare daban-daban an sata. Kaga an ɗauki mataki irin rabin wannan matakin? To kaga ashe dokokin ba mu aiki da su, domin muna nuna wani ɓangare ƙauna, wasu kuma muna nuna musu ƙiyayya. Mu kalli abin da ya shafi 'yan Jos, wannan faɗan da aka yi, ina jin na manta sunan garin, amma dai a taƙaice manyan su suka haɗu suka tafi gurin shugaban ƙasa. Shugaban ƙasa ya karɓe su, aka ba mutanen biliyan 2 tare da cewa za a sa musu kyamarori. Amma a arewa a kashe 60, a kashe 70, a kashe 80, ka taɓa jin irin wannan tagomashin ya biyo baya? Ya biyo. Wannan discrimination ne. Amma me ya ja wani yanzu ya ce, to wannan laifin waye? Yanda zan tambaye ku ce wannan laifin waye, abinda za ku ce za ku laifin shugaban ƙasa ne. Ba laifin shi ba ne, laifinmu ne mu 'yan arewa, domin ba mu san kanmu ba, ba mu san me ya kamata mu ba. Mu 'yan arewa laifinmu ne. Waɗancan 'yan Jos, da gwamnan da ya wuce da wanda ya biyo bayansa da wanda yake a kai da duk wani babban ɗan siyasa a garin, su ne suka tattaru suka je gurin shugaban ƙasa da bukatarsu. Yanzu kana tunanin, bari mana misali, a Kano akwai wata matsala da za ta taso da ta shafi al'umma, kaga Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, kaga Malam Ibrahim Shekarau, kaga Dr. Abdullahi Umar Ganduje, kaga Injiniya Abba Gida Gida, ka gansu sun haɗu don waɗansu matsala ta Kano su tafi gurin shugaban ƙasa su karɓo mana? Za su iya? Tashe matsalar mu ce kenan. Ba za su iya ba. Sai dai wannan yana faɗa da wannan, wannan yana gaba da wannan, shi wannan dole jagora ne, shi kuma wannan dole mabiyi ne, wannan dole kaza ne, wannan akan wannan rigima kawai suke, ba akan rigima al'ummar su ba, kan rigima al'ummar su ba. Kuma yana daga cikin illar da aka yi mana a arewa, ka kalli duk wani gari na arewa sai kaga da tsohon gwamna da sabo ba a shiri. Kalli Jigawa, ka taba ganin da Sule Lamido da wannan ne Dan Modi da Badaru da Saminu sun haɗa a waje ɗaya don matsalar Jigawa sun tafi federal government su kwato hakkin Jigawa? Ba za su yi wannan ba. Mu kalli kwanan abin da ya faru a Zamfara, ana rigima da ƙaramin minista da Abdulaziz Yari da kuma gwamna Dauda. Dama ƙyale irin su Yariman Bakura, duk ƙyale waɗannan guda uku. Kalli irin bala'in da Zamfara take ciki, amma sun zo suna faɗa da juna, suna yi juna sharri, ko kuma suna faɗar abin da suka sani game da juna. Dan ba zan kira sharri ba, ko in ce daidai ne ko ba daidai ba ne, amma dai suna faɗar aibin juna, ko yaransu suna faɗar aibin junansu, ma'ana dai suna rigima da junansu. Amma ba za su haɗu su ukun nan ba, su haɗu da sauran Domin matsalar insecurity da ke Zamfara, don aƙalla aƙalla a samu sauƙi. Kaga ba za su yi wannan ba. Amma su waɗanda suke na kudu suna iya haɗa kansu, shi isa in suka nemi abu za a samu. Amma mu in mun nema ba ma nema balle mu samu. Da haka kullum mu a rigima muke da tashin hankali. To da haka akwai rashin aiki da doka, kai akwai rashin shugabanci na gari, akwai rashin shugabanci na gari. Wane ne shugaba na gari? Shine shugaban da kullum abin da ke cikin ransa shine al'ummarsa, jin daɗinsu da walwalarsu da kwanciyar hankalinsu, amma ba abin da shi shugaban zai samu ba. Dala mana gane? Shugabannin da su riƙe ku da gaskiya kullum suna ƙoƙarin su promoting abubuwan da za su taimake ku. Amma 80% na shugabannin Najeriya, a ƙasa mutum yake ko a jiha yake ko a local government yake, 80% ɗinsu ba su da wata buƙata sai dai samun kuɗi da tara su don kasi talauci, 'ya'yansu kasi talauci, dangi su kasi talauci. Wannan shine abin da yake a gabansu. Da haka duk hanyar da za su samu kuɗi za su yi. Ƙarya nawa suka mana? Aka zo aka ce mana idan an cire subsidy talaka ne zai ji daɗi. Dan Allah, da aka cire subsidy, daɗi kuka ji ko wahala kuka shiga? Yanzu aka zo aka ce ga wani tax reform bill, shi ma wannan tax reform bill ɗin in an gabatar da shi talakawa ne za su ji daɗi. Ta yaya wani talaka zai ji daɗi? Duk policies ɗin ba wani talaka a ciki, ba na talaka a ciki. To shugaba na ƙwarai shine wanda zai aiki da doka. In gwamnatin musulunci ce, aiki da dokan musulunci. Sannan kuma in irin wannan kwamacalin ne, ya aiki da dokokin ƙasa don ya zanto cewa ya taimaki al'umma, ya kai su zuwa gaci. Dan na rantse muku da wallahi tallahi billahi, da za a ce za a yi aiki da constitution yadda yake, a yi aiki da dokokin ƙasa yadda yake, wallahi da yanzu al'umma ba a cikin wannan halin take ba. To ba sa aiki da shi, abin da suka ga dama suke yi. To wannan iya daga cikin dalilan da suka sa muka tsinci kanmu a halin da muke ciki yanzu. Wato iya daga cikin abin da ya jefa mu wannan hali shine rashin ƙauna da kishin ƙasa. Duk ɗan Najeriya ya samu dama, yanda za a samu wani a cikin nan a bashi gwamna, duk sai ya sace kuɗin. Kaga dai a masallaci ne ana bashi zai fara sace mutane kuɗi. Saboda mai ba kishin ƙasar, sai kishin aljihu. Kuma kuɗin nan fa yanzu a mu ba mu da kuɗi, amma muna rayuwa ko ba mu rayuwa? Muna rayuwa. Su ba kuɗi amfanin su ne ka ci, ka sha, kai sutura, kai magani don ka samu damar bautatawa Allah. Wannan kawai shine. Amma an ba haka ba, in duniya ce za ka gama tarawa, iya wanda za ka ci, kai sutura, su za ka yi amfani da su, sauran za ka ajiye su, kuma za a ma hisabi a kansu. To da ka iya daga cikin abin da ke ja mana wannan shine rashin kishin ƙasa ko yankin. Yanzu ka ɗauko arewa, tunda za gane ba mu da kishin yanki, duba halin da arewa take ciki tun daga zamanin PDP har zuwa wannan zamanin na APC. Kullum arewa baya take, kullum arewa baya take, kullum arewa baya take. Amma tambayar da zan yi, ka taɓa ganin 'yan arewa sun haɗu don ya zamto cewa wannan yankin nasu sun yi abin da ya kamata a kansa? Yanzu ka dubi yadda gwamnati ke tafiya. A yanayin da gwamnati ke tafiya, ba mutanen da suke promoting wannan gwamnatin irin 'yan arewa. Mawaƙan arewa, influencers na arewa, 'yan siyasa arewa, gwamnonin arewa, 'yan majalisa arewa, sanatocin arewa da yawansu, kai da talakawan arewa, duka ba abin da suke promoting sai wannan gwamnati. Alal aƙalli in ma gwamnatin kuke so, ku rubuto ajandojinku aƙalla guda 15 ko 20, ku zauna da shugaban gwamnatin. Mun yadda za mu yi ku, amma in mun yi ku za ku yi mana kaza, za ku yi mana kaza, za ku yi mana kaza, za ku yi mana kaza. Wannan shine wayewa. Amma wani shinkafa buhu ɗaya fa aka bashi da 10,000, zai fito dinga zage-zage a media. Shinkafa fa da 10,000, wani 100,000 aka bashi, wani 200,000 aka bashi. Akan wannan ya fito yana yin abin da yake ganin shi ya kamata. To kaga ba mu da kishin ƙasa, ba mu da kishin yankinmu. Iya daga cikin abin da ya ja mana, kai gaba ɗayan ma ba mu da ƙaunar juna.
Mu a matsayinmu na musulmai ma Allah ya ce mu so juna. Haka Allah ya gaya mana. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce mathalul mu'minina fi tawaddihim wa ta'atufihim wa tarahumihim kamathalil jasad alwahid idha ishtaka minhu udhun tada'a lahu sa'irul jasad bis-sahri wal humma. Mu kamar gangar jiki ne, yanda wannan dan yatsa zai fara zai yi karkare, Allah ya kiyaye, to sai ido na yaki gani, sai na zo ina zazzaɓi. Amma dan Allah haka muke ji yanzu? Kana jin ciwon, kana jin pain da 'yan Zamfara suke ji? Kana jin pain da 'yan Katsina suke ji? Kana jin pain da 'yan Sokoto suke ji? Duk wannan damuwar da suke ciki, ka kalli fa irin ta'addancin da ake mana. Kwana-kwanan da aka samu general na soja, major general na soja na arewa, 'yan ta'addan da suka kashe shi, amma wani mataki aka ɗauka? General Alƙali haka kawai waɗansu 'yan iska a Jos suka tare shi suka kashe shi, wani mataki aka ɗauka? Kwanan nan waɗansu dattijai guda biyu, ɗaya shugaban ƙungiya ne na Izala, ɗaya shugaban PDP APC ne na local government, duka yanzu an kashe su. To kana jin wannan abin yana daga cikin abin da ke damunka a rayuwarka? To yayin a taƙaice wannan matsalolin sai suka sababa mana da insecurity, da yunwa, da fatara, da koma baya, da rashin haɗin kai. Wannan shine halin da muke ciki a yanzu, kuma waɗannan dalilan su ne suka ja mana. Waɗannan dalilan su suka ja mana. Amma me abu na farko da zai gyara mana wannan al'amuran? Wallahi shine samar da shugabanci na gari. Wallahi shine samar da shugabanci na gari, shine abu na farko. Wannan shekara shekara ce ta ji a ranka cewa ba wanda zaka zaɓa dan zai baka shinkafa, ba wanda zaka zaɓa dan zai baka taliya, ba wanda zaka zaɓa dan zai baka kuɗi. A'a, wanda zaka zaɓa shine wanda zai yi ƙoƙari a samarwa da wannan al'ummar sauƙi. Kuma wannan ba ana magana shugaban ƙasa ba ne kawai, ko a ina ne, ko shugaban ƙasa ne, ko gwamna ne, ko ɗan majalisar tarayya ne, ko senata ne, ko ɗan majalisar jiha ne, ko ciyaman ne na local government, kar ka zaɓi kowa sai wanda zai kawo wannan al'ummar sauƙi. Yanzu idan dan taliya kake zaɓe, ina wacce aka baka a 2023? Tana ina? In dan atamfa kake, ina wacce aka baka a 2023? In dan kuɗi kake, ina kuɗin da aka baka a 2023? Ina suke? To za ka zo karɓi kuɗin da za ka yi amfani da shi a sati ɗaya, amma kuma za ka yi shekara 4 kana cin wahala. Kuma duk matsalar da kuke ganin muna ciki, wallahi ku ɗora ta akan laifin mutane guda uku in dai a shugabanci ne: gwamnoninmu, sanatocinmu, reps ɗinmu. Yanzu gwamnonin nan gaba ɗaya, inda za a zo a ci a grant ɗinsu an janye musu biliyan 5-5, haɗuwa za su yi tafi gurin shugaban ƙasa, dole sai an dawo musu, in ba haka ba su ma ba za su yi kaza ba. Dan Allah, wannan kuɗin sun kai darajar mutanen da ake kashewa? Malam, kalli wulaƙancin da ake mana fa. Mace aka kama ta, wani ya zo yana raping ta, aka yi bidiyo aka turo mana mu gani don baƙin ciki ya kashe. Wani yana bani labari a Katsina, ya ce wani abu da ya taɓa bashi mamaki shine waɗannan 'yan ta'addan suka shigo gari, suna shigo wannan garin kawai sai suka tarar ana suna, an sa miyar taushe tana tafasa. Suka ce, "Ina jinjirin?" Aka ce, "Ga jinjirin." Kawai suna karɓar jinjirin kamar wani abin arziki ya sai masa, kawai suka tsoma shi a cikin miyar taushe. Wannan fa al'ummarmu ne. A wannan kaskancin muke rayuwa fa, a wannan kaskancin muke rayuwa. Kuma shugabanni suna nan ba inda suka je, 'yan majalisar tarayyar na nan, sanatocin na nan, gwamnonin na nan. Wanda ina tabbatar ma waɗannan da za su kalli shugaban ƙasa su ce ga matakin da suke so a ɗauka don zanto an yi maganin wannan matsalar, wallahi da za a yi maganin matsalar. Amma da yawa daga cikin gwamnoni ba abin da ke damuwa da su sai kuɗi da siyasa. Yau za a kashe muku mutum 20, gobe za su je su yi taron siyasa. Yau za a kashe muku mutum 50, gobe za su je su yi taron siyasa. Yau za a kashe muku babban mutum, jibi za su je su yi taron siyasa. Me yasa? Saboda suna ganin mu wawaye, suna mana hukuncin cewa mu tumakai ne. Domin in ba tinkiya ba, ba yadda za a zo ana kashe ka, ana kashe ka, Sannan kuma kana tare da mutum. Shi sa bana manta, na taɓa ganin wani jawabi na Malam Abdul Muttalib, ya ce shi yana shugabannin ƙasa murna saboda sun samu mabiya tumakai. Eh mana, ana musu murna saboda wanda suke jagoranta ba za su iya ɗaukan kowane irin mataki ba, ko da matakin kai amfani da ƙuri'a ne wajen ka canja mutum, ba za su iya ba. To wallahi mu gane, mu daina damuwa da wani shugaban ƙasa. Gwamnoninmu su ne matsalar da yawansu, sanatocinmu su ne matsalarmu da yawansu, 'yan majalisunmu su ne matsalarmu da yawansu, manyan 'yan siyasanmu da ke iya taɓa alli da wanda ya kamata su taɓa alli, to waɗannan su ne matsalarmu. Ko mu kuma ba mu da hanyar da za mu yi maganin su. Mu ba 'yan ta'adda ba ne, mu ba 'yan rigima ba ne, mu ba 'yan daba ba ne. Abin da za mu yi shi ne wannan ƙuri'ar, wacce da taka da ta limami da ta fasto duk ɗaya ce. To wannan ƙuri'ar da ita za mu yi amfani mu zaɓi mutumin kirki wanda zai mana abin da shi ne ya kamata. Amma idan muka je muka yi abin da ma ga dama, to akwai ranar da za zo kuma za mu ci gaba da ganin abin da ba shi muke so ba. Da aka iya daga cikin abin da zai ba mu mafita shine komawa zuwa ga Allah. Zan rufe da wannan. Mafitan mu ta farko shine komawa zuwa ga Allah. Mu koma gurin Allah. Duk wannan bala'in da muke ciki, mu gyara tsakaninmu da Allah. Na ja mana ayar walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ardi walakin kadabu fa akhadnahum bima kanu yaksubun. In mun koma zuwa ga Allah da gaske, to shi kuma Allah madaukin sarki ya mana alkawarin zai ba mu rayuwar jin daɗi. Dan Allah da kansa ya ce man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min, sai ya ce falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Duk wanda yake aiki nagari, mace ne ko namiji, yana mumini, to za mu rayar da shi rayuwa ta jin daɗi, rayuwa tsarkakakkiya. Muhammadu Aminu Shingiti a cikin Adwa'ul Bayan ya ce wannan falanuhyiyannahu hayatan tayyiba a gidan duniya ne. Ashe inda za mu yi imani, mu aiki nagari, mu koma ga Allah, Allah zai ba mu rayuwa ta jin daɗi. Bayan wannan, sannan Allah maɗaukakin sarki kuma zai sa sai Muhammadu Aminu Shingiti ya ce domin ga karina nan ta nuna ga abin da za a yi musu a lahira. Amma abin da ya sa muke ganin wannan kuncin, sai da Allah ya gaya mana wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dankan wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa wa kadhalika najzi man asrafa wa lam yu'min bi ayati rabbih wa la'adabu al-akhirati ashaddu wa abqa. Allah ya ce duk wanda ya kauda kai daga littafin, duk wanda ya kauda kai daga shiryar mu, to rayuwar kunci ta tabbata a gare shi. Dan Allah ya ji rayuwar kunci muke ko kuma rayuwar daidai? Malam, a tsakaninmu fa abin da za mu iya daina mun ki mu daina. Mazinata na nan na yawo a tsakaninmu ba dare ba rana. Yanzu an samu wayewa, har zina ake da matan aure. Yan matanmu suna nan ba abin da suka shagaltu da shi sai lesbianism, mace da mace, maza sai homosexual. Ba abin da muka damu da shi sai wannan, sai tsafi, ai asiri, ai tsafi, a saci dukiyar gwamnati, a ci amanar al'umma. To wannan shine abin da muka sa gaba, shi sa muka samu rayuwar kunci, muka samu rayuwar kunci halin da muke ciki a yanzu. To gaskiya mu koma ga Allah. In mun koma ga Allah, to Allah zai karɓe mu. Shi sa Allah ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin suratul An'am, walaqad arsalna rusulan min qablik, la walaqad arsalna ila umamin min qablik fa akhadnahum bil ba'sa'i wad dharra'i la'allahum yatadarra'un falawla iz ja'ahum ba'suna tadarra'u walakin kasat qulubuhum wa zayyana lakum ash-shaytanu ma kanu ya'malun. Allah ya ce mun aika wa al'umma da yawa kafin kai manzanni, sai suka kareta su. Da muka tashi sai muka kama su da talauci da cuta da rashin zaman lafiya da kunci da rashin walwala. Amma Allah ce me yasa muka yi musu haka? Mun yi musu haka ne dan su zo su kaskanta a gaban mu, su dawo zuwa gare mu. Da insecurity da yunwa da fatara da zalunci shugabanni da muke da shi da cin amanar talakawa tsakaninsu. To duka wannan Allah ya aiko mana da bala'i ne yanzu dan mime? Dan mu kaskanta a gaban Allah, mu gyara tsakaninmu da shi ko mu roƙe shi. Amma sai Allah ya ce falaula idza'akum ba'suna tadarra'u, dan me lokacin da bala'inmu da musibar mu suka zo musu ba su kaskanta a gaban mu ba?
Allah ce cuta biyu ce. Duk wanda ga bala'i ya zo masa bai koma zuwa ga Allah ba, to yana da matsalar cuta biyu. Walakin qasat qulubuhum, zukatansu sun bushe, ba sa jin wa'azi, ba sa jin azaba, ba sa jin gargaɗi. Sannan abu na biyu, wa zayyana lakum ash-shaytanu ma kanu ya'malun. Sannan shaytan ya ƙawata musu abin da suke yi, suna ganin daidai ne. To da haka yan uwa, matakin mu na farko mu koma zuwa ga Allah. Na biyu, matakin mu na samun nasara wallahi shine ya zanto cewa mun zaɓi shugabannin da za su yi aiki da dokokin ƙasa yadda suke. Mu zaɓi irin wannan shugabannin, wannan shugaban masu tausayi, masu jin ƙai, wanda al'umma su take a gabansu. To wannan yana da cikin hanya. Hanyar mu na uku, zaɓe. Wannan zaɓen na sha faɗa, na faɗa a huɗu ba, yau ma zan maimaita. Zaɓe ne tsakanin azzalumai da talakawa. Zaɓe ne tsakanin macuta da wanda ake cuta. Zaɓe ne tsakanin maciya amana da wanda ake cin amanarsa. Da haka dole talakawa, dole al'ummar musulmi su zaɓi mutumin da zai kula da addininsu, ya kula da yanayinsu na rayuwa. Kar ka yadda ka zaɓi wani mutum zai baka 10,000, 20,000, 50,000. A yi zaɓe akan credibility da competency. Wani sai zai ce an kun zaɓi mutanen kirki ba za su ci ba. A'a, sau nawa aka zaɓi mutanen kirki suka ci? Lokacin da Malam Ibrahim Shekarau ya fito zai takarar gwamna, wai ɗauka zai ci? Ba shi da kansila, ba shi da gwamna, ba shi da ciyaman, ba shi da kowa. Abin da yake da shi shine Allah Tabaraka wa Ta'ala. Sai kuma talakawa kuɗin nan su ne suke goya mai baya. Amma saboda Allah shine kulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha, ya ce Shekarau ne gwamna a 203, a 2003, kuma haka Shekarau ya zama gwamna 2003, ya zo 2007, ya zo har 2011. To da haka in mun sa mutanen kirki a gaba, mun yi zaɓen nan dan Allah, to za mu yi nasara. Kaddara ma mun zaɓi mutumin kirki amma ba mu ci ba, mun yi abin da ya kamata ko mu ba? Mun yi. Kuma Allah ya fattaqullaha mastata'tu. To waɗannan za su taimaka mana. Sannan in na ce a zaɓi wanda suka cancanta, ba fa sai gwamna ko shugaban ƙasa ba, 'yan majalisun da za su tilasta gwamna. Yanzu a baya, zamanin Goodluck Ebele Jonathan, mun ga yadda Senator Kawu Sumaila, lokacin rape ne, da shi da Aminu Tambuwal suka ringa rigima da federal government akan abin da zai cutar da arewa. A zamanin Buhari mun ga yadda su Bukola Saraki suka ringa rigima da Buhari akan abin da suke ganin cewa zai cutar da arewa ko zai cutar da al'umma. Sannan zamanin Obasanjo mun ga marigayi a Gali Na'Abba, Allah ya kansa da rahama, mun ga yadda ya ringa gwagwarmaya yana rigima da shugaban kasa, bai yadda a tazarce ba, bai yadda a cutar da mu ba. Amma suna yanzu da abin da aka kawo, yassa, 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 kawai shi yana wuce. To ba irin waɗannan muke so. Muna son mu samu jajirtattu wanda za su ɗauko wannan al'ummar daga halin da suke ciki su dawo da ita kan daidai. Amma na yanzu akwai 'yan kaɗan daga cikinsu wanda kila za su iya yi ko kuma an fi ƙarfinsu ne. Amma dai wannan shine abin da yake faruwa, kuma wannan shine halin da muke ciki, a kansa ne muke neman mafita. Lalle mu ji tsoron Allah, mu yaɗa wannan manufar, mu yi zaɓe don Allah. Ba ta muka zaɓi wannan ba wani ba. Duk wanda za ka zaɓa, ka tabbatar ya cancanta ka zaɓe shi. Wannan shine zai saka kuɓuta a gurin Allah, kuma wannan shine zai taimaka mana. Abin da na faɗa zama daidai, Allah ba mu lada. Wanda ne kuskure, Allah mana afwa. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. Mun saurari tabbatacciyar muhadara ta kusan awa ɗaya, kusan awa ba minti 5, kuma mun tsaya ne akan awa ɗaya saboda akwai Afirka TV 3, akwai Sunna TV, duk za a sa insha Allahu. To shi yasa muka ɗauki ya yi program ɗin na awa ɗaya. Kuma Allah ya sakawa Barista Ishaq Adam da alkhairi, abin da ya farfaɗa mana ɗin nan kuma Allah ya sa mu ji mu yi aiki da shi. Ta'aliki da zan yi abubuwa ne kamar haka a taƙaice. Abu na farko, malam ya faɗa mana halin da ƙasarmu take ciki. Wannan ba sai an yi bayani ba, kowa yana ji a jikinsa. Abubuwa yanzu duk wani ɗan Najeriya da yake so ka faɗa mishi ka ce ana kaza ba kaza ba kaza ba kaza sannan ya gane, to tinkiya ne. Babu wani mutum mai hankali ko a birni ko a ƙauye, ko yana da ilimi ko bai da ilimi, za ka ce mishi halin da ake ciki bai san halin ƙuncin rayuwa ake ciki ba. Babu tsaro, babu magani a asibiti, babu ilimi mai kyau, babu wutar lantarki, babu ruwan sha, babu kayan more rayuwa, ga talauci kinkon ciyaman, talauci sarki kinkon, sarkin ƙarfi ya zo ya ƙadaddabe jama'a. Kuma wallahi tallahi kinkon ɗin nan ba Allah ne ya turo shi ba, shugabanni ne suka turo mana shi. Duk wannan abubuwan da muke ciki na bala'i da masifa ɗin nan da muke ciki, wallahi kamar yadda barista ya faɗa, yin kanmu ne. Walamma asabatkum musibatun qad asabtum mithlaiha qultum anna hadha qul huwa min indi anfusikum. Suka ce yayin da muka ɗanɗana musu wata musiba daga cikin bala'ai da muka ɗanɗana musu, yayin da ta same su suka ce ta ina wannan? Allah madaukakin sarki ya ce daga gare ku ne, daga gare ku ne. Wato Allah madaukakin sarki ya jarrabe mu a ƙasanmu ta Najeriya da waɗannan matsaloli. Babban masu laifi a cikin matsalolin nan mu ne baki ɗaya. Wannan a karan farko in nai kuɗin goro. Kuma dan mi na gane wannan matsalolin mu ne babban laifinsu ma, in ma ba a jawo ma aya ba, ba a jawo ma hadisi ba. Saboda me yasa barista duk ƙasashen da ya ba da misali da duk ƙasashen duniya in ka je mun fi su arziki, kuma su ba su samu, ba su haɗu da wannan matsalolin ba? Me yasa Nijar, Togo, Ghana, Benin, Cote d'Ivoire da wannan ƙasashen me yasa suka tsare garurukansu? Mu ba mu tsare garurukanmu ba. Me yasa a Ghana, a Nijar, in ka je primary school da secondary school, education, ilimi mai inganci ake bayarwa? Ba ka da dalilin da za ka sa ɗanka private makaranta. Mu kuma nan kullum ina cewa babban lalacewa inda za ka gane, misali ɗaya zan muku gane makarantunmu primary da secondary sun lalace. Headmaster makaranta, headmaster fa na makarantar gwamnati shi zai fito da babur ya ɗauko 'ya'yansu guda biyu ya je ajiye su a private kuma ya wuce wa inda yake koyarwa. Yanzu dan Allah akwai ƙasar mahaukata da ake wannan? To dan Allah, dan annabi, dan Allah, wannan headmaster ɗin bai kamata ba a ce mishi ya rubuta resigning, tunda inda yake kula shi headmaster ne, inda yake malami shi malami ne, inda yake vice headmaster, inda yake formaster, inda yake Menene ya ƙi kawo 'ya'yan shi wajen? Shi kansa ya san akwai cuta a wajen. Malamin secondary, principal, zai fito ya tura 'ya'yansa boarding, sannan kuma ya wuce makarantar raƙumi raƙumi zololo. Kaga wannan ya tabbatar ma da cewa su kansu malaman da suke firamaren da malaman da suke secondary school sun san nan ɗin nan da aka taru ba an taru ne don a yi karatu ba, an taru ne don ba aikin da aka samu. Ba a samu aikin ɗan sanda ba, ba a samu aikin immigration ba, ba a samu aikin banki ba ko central bank, aka zo aka ƙare a firamare. Kullum ana tsinewa aikin. Ba wanda ya ɗauki aikin wai da daraja, ni a firamare nake aikin, bari in kula in shiga aljanna akan wannan, in karanta period ɗina a secondary school, in ba yaran nan ilimi, mu haɗa kai mu yi menene. Ba wanda yake ɗaukar wannan. Yau lokacin muna koyarwa a primary school 1993 zuwa 94, na koyar a primary school a ƙarƙashin Nasarawa Local Government. In aka ce supervisor zai zo makarantar da mu, da hankalinmu a tashi. Mun yi lesson plan ɗinmu, mun kawo teaching aids ɗinmu, mun yi kaza, mun yi kaza, duk mu zo mu shiga a duba mu, muna karkarwa, mu shiga aji aji a tambaya me muke karantarwa. Amma yanzu ba wani supervisor da zai zo primary ko secondary, malaman ma su san ya zo. To menene? Ni na gani a garin Daura, mata da suke koyarwa a wata firamare, headmaster makarantar ya rubuta report ya kai abin nan education, ya ce waɗannan da wannan ba sa zuwa koyarwa, in suka zo ma hira suke, ba sa shiga aji. Yana ajiye takardar ya fito. A satin aka ɗauke shi daga cikin gari aka kai shi can ƙauye saboda ya taɓa matan manya. Don haka komai ya lalace. Mun yi ittifaki kuma mun yi musharaka ga baki ɗaya mu, ko mun ki ko mun so, ga baki ɗaya mu mun yi tarayya akan komai ya lalace. Duk wannan abubuwan da kuke gani ya lalace, har yanzu ina tabbatar muku da cewa wallahi Najeriya za ta gyaru, kuma a cikin ƙanƙanan lokaci in muka yi abin da ya kamata mu. Duk wanda yake ganin wannan talaucin ba zai tafi ba, duk wanda yake ganin wannan corruption ɗin ba zai tafi ba, duk wanda yake ganin wannan lalacewa al'amura, rashin wutar lantarki da rashin magani da rashin tsaro ba zai tafi ba, to bai san tarihin ƙasashen da suka shiga matsalolin da ya fi wannan ba kuma suka fita. Bari in ba ku misali da ƙasar Malaysia. Ƙasar Malaysia ta shiga cikin masifar da ya fi na Najeriya a corruption, a lalacewa al'amura, a komai da komai. Sai Allah ya taimaki ƙasar Malaysia, sai wani masanin addinin Musulunci, masanin boko, malami na addinin Musulunci, malami na boko, mai ido biyu, sunansa Dr. Mahathir, sai ya zama shugaban ƙasa. Dr. Mahathir da ya zama shugaban ƙasar Malaysia, me ya yi a Malaysia? Sai ya rufe ƙasar, ya toshe duk wata hanya ta corruption, ta fitar kuɗi, ya fita ƙasashen duniya. Duk inda 'yan Malaysia suke aiki, in ya ga akwai wani consultant Malaysia, ɗan Malaysia, yana America, yana Europe, yana Asia, yana ƙasashen Laraba, yana aiki, ya ƙware a wani fanni, zai je ya zauna da shi. Ce, "Dan Allah ka taho ka bar wannan aikin, muna so mu yi fixing ɗin ƙasarmu ta zama irin ƙasar da kake aiki. Ya kana bautawa ƙasashe, ƙasarka, ‘yan uwanka, ‘ya'yanka, ƙannanka, jikokinku suna cikin bala'i, baka zo ka ba da gudunmuwa ba?" Da ya yi convince ɗin wannan mutumin, ya gamsar da shi, sai ya taho. Sai gashi dandanan cikin ƙanƙanan lokaci ya zo da teams Na mutane sama da mutum 100 ya zo ya zuba su a ministoci, ya zuba su a bankuna, ya zuba su a permanent secretary, permanent secretary, ya zuba su a parastatal na gwamnati. Aka zo aka yi, aka tsayar da aikin gwamnati, ya zamanto duk abin da ake a aikin gwamnati ana yi ne based of capacity da kake da capability din da kake da akwai, ka cancanta, ka iya. Duk wani posting da duk wani mukami da za a faɗa, interview za a duba record ɗinka, a duba matsalarka, a duba yadda kake, sannan a baka. Confidence people waɗanda suka dace na mutane duk suka riƙe manya-manyan madafan iko. Cikin ƙanƙanan lokaci Malaysia ta yi growing ɗin abin da sadda ta shiga tana ana ƙirga ta daga cikin fast economics wanda suka yi saurin fita daga matsaloli. Shi da kansa Dr. Mahathir yake faɗa, ya ce yayin da na yi wannan sai na ga muna da komai, ashe Allah ya mana komai, noma, ƙere-ƙere, abubuwa. Malaysia ta kai inda ta kai. Kwata-kwata Malaysia ta fita daga cikin matsala. Da wani mai shugaban ƙasa Dr. Mahathir kaɗai. Yana da rubuce-rubuce. Yanzu ka je ka rubuta a Google Dr. Mahathir former president na Malaysia, ka ga rubuce-rubucen da za a yi ma. Shi ne ya rubuta littafin gudunmuwar da musulmi za su ba duniya. Kuma duk wannan tajirbar da wannan abubuwan da Dr. Mahathir ya yi, ya ƙuƙƙugo su ne a economics na musulunci, a tattalin arziki na musulunci, a gudanarwa na musulunci, amana da sanin ya kamata na musulunci. Ko da bai ce shari'ar musulunci yake ba, amma ya tuntuɗo abubuwan da musulunci ya lura a yi, ya umarta a yi, dandana ƙasa ta zama cikin ƙanƙanin lokaci ta zama yadda ake so. Kun san menene? Bayan shekara 30, 40, Malaysia ta ɗauko hanyar komawa ruwa. Yana tsoho ɗan shekara 80 aka je aka taso shi, aka ce abin nan da ka gyara zai rushe, dawo. Ya ce to ai na yi first tenure, na yi second tenure ne, abuna ya ƙare, mulki na ya ƙare. Aka canza constitution, ya dawo Dr. Mahathir ya ƙara first tenure, ya ƙara fixing, ya gyara wasu abubuwa, Malaysia ta tafi. Yau ya Malaysia take? Ka je Malay ka gani makarantunsu da komai nasu. Singapore, ka je ka tambayi Singapore ya Singapore take kuma ya ta koma yanzu. Wato wanda yake nuna ma duk lalacewanmu da taɓarɓarewar al'amura, matuƙar aka samu shugabanni in teams, ban ce shugaba ba, shugabanni su yi team, a zaƙulo mutanen kirki, masana, 'yan Najeriya a ƙasashen waje, su dawo ƙasar, ba sani ba sabo, ba ɗan gidan former gwamna, ba ɗan gidan former minister, ba ɗan gidan former president, ba ɗan gidan former inspector general of police, ba ɗan gidan former general, ba wane ya san wane, ba wane kawalin wane ne, ba wane yarinyar wance ce, ba wane wane yake neman ta. Na rantse da Allah, muka dawo muka yi haka, within 4 years, a cikin shekara 4 za mu yi fixing ɗin Najeriya. Ai da gangan aka bar ƙasar ta lalace, kuma an san suwaye suka lalata ta. A yau muka samu wanda zai iya ƙwaco mana 50%, kai 25% na kuɗin da aka sacewa Najeriya. In wani zai tattara duk waɗannan, ya ƙyale ma na baya from 1999 zuwa yanzu, ya tattaro mana kuɗin, ya isa a fixing ɗin Najeriya. Ga hanya ta biyu: mu samu wani zakakurin shugaba da zai tarkato wanda suke da rai na gwamnonin 99 zuwa yanzu, da ministocinsu da manya-manyansu, duk waɗannan da kuke gani, mu tarkaɗo su, a fiddo mana kowa, a amshi rabin dukiyarsa, a zauna da shi, a ce wane former shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasa, ba mu 50% mun yafe ma 15. Wane former minista.
Ba mu 50, mun yafe ma 50. Wane former kaza, wane permanent secretary. To kun ga wa'yansu ɓoyayyun ɓarayin da yawa daga cikin su, permanent secretary, permanent secretary na ministrin state state da na federal. Waɗannan wasu ɓoyayyun ɓarayi ne mafi yawansu da suke lulluɓe a cikin lema, ba a ganin su. Da daraktoci da daraktoci da yawa daga cikinsu, illa man rahima rabbu. Yanzu ina gama wannan muhadara wannan zai bugo mu, ai permanent secretary ne, wallahi malam ba misa ka je ka can da Allah, ba da kai muke ba. Duk lokacin da kai magana sai a rinka bugo. Ai in kashi 90 lalatattu ne, dan me ba za a yi kuɗin gora ba? In an je lahira za a yi bayani, amma mu duk mutanen banza ne ku. Saboda ai mun gani talauci kuka samu, bala'i kuka samu. In an je lahira, in na ƙwarai ne ishiru, ko mun yi kuɗin gora Allah zai ware ka. Da haka wallahi shi yasa kullum nake faɗa ma waɗannan shugabannin former former da suka sauka, in muna magana, dan Allah ku daina damuwa. Ka ce ai ni ban yi kaza ba, na yadda ba kai ba, amma mu ba za mu yadda ba. Idan maciji ya sari mutum, in ya ga tsumma gudu yake. In muka je lahira sai a ce ba kai ba, sai mu yadda. Amma mutanen nan gaba kiɗe su suka tsora mu cikin masifa. To kaga yaushe za mu samu to wannan sakafar ta Malaysia? Wanda zai yi wannan kwacen kuma har yanzu ni ban gan shi ba. Ban gan shi a jikin Tinubu ba, ban gan shi a jikin Atiku ba, ban gan shi a jikin Kwankwaso ba, ban gan shi a jikin Obi ba, ban gan shi a jikin ko Almustafa ba. Duk waɗannan ban gan su a jikinsu ba, don su ma sai mun amso kuɗi daga wajensu. Wallahi, wallahi, waɗannan dai da na lissafa, wallahi ban ga wannan siffa wanda zai karɓo mana kuɗi. Su suna cikin ƙa'ima da za mu karɓo kuɗi daga wajensu. Mu zo mu ce gidanka na Morocco da estate ɗinka na Dubai da gidanka na America da London da account ɗinka mai dubu kaza, duk mu har haɗa a yi total, ba mu 50%. To kaga kenan muna da jan aiki, tunda waɗannan da suka fito ɗin su ba za su iya mana ba. To abu na gaba, me ya kamata a yi? In waɗannan ba za su yi mana ba, akwai hanya guda biyu. Hanya ta farko shine mu yi wane ne mai dama-dama. To dama-daman ma na duba, na duba, na duba, na ga baƙin na kowa wulik ne. Don haka abin da za mu yi nan gaba, mu gayyato malamai masu tsoron Allah su zo a faɗi tarihin waɗannan mutanen, a zauna, sannan ma a iya ware mai ba. Kan ku ɗauka mai dama-dama wanda yanzu baya cikin gwamnati yake bayani, ai da ya yi gwamnatin da shi aka yi tsiyar. Kawai ne ya zo ya muku zaƙin baki, ai wallahi in na ƙasa a lokacin za a yi kaza. Kai da ka samu chance ɗin, me yasa da baka yi ba sai yanzu? La yaldagul mu'min fil juhur marrataini. Manzo Allah ya ce ba a harbin mumini a rami sau biyu. In ka harbe ni, to ba zan sake saka hannuna ba. Ka gyari, ka zama na kirki, je ka kai ta istighfarin na baya, zan jaraba wani. Je ka kai ta istighfarin na baya, zan jaraba wani. Ashe yana da kyau wannan zai bayu akan cewa ko ba mu shirya ba 2027, to kafin 2031 mu shirya. Fito da 'yan takara daga ɗan majalisar jiha, ɗan majalisar tarayya, sanata, gwamna, shugaban ƙasa, duk wanda ya taɓa yi ku bashi. Duk wanda ya taɓa yi, ai ya mana burtsatse, ya mana kaza, ai wallahi ya yi empowerment. Empowerment ɗin banza, wani empowerment talauci da ya sa mutane, ba sai da suka sa mutane talaucin ba suke palliative da empowerment. Ku ƙyale mu, mu yanzu duk federal government ta daina palliative da empowerment, duk gwamnoni da sanatoci da 'yan majalisar tarayya duk su daina. Kawai abin da muke so, ku dawo mana da fetur kafin APC, ku dawo mana da shinkafa kafin APC, ku dawo mana da abubuwa kafin nan. In ma kun ce ai ba zai yiwu ba, To ku raba mana 50%, ku rarrage, ku dawo mana, ku daina ba mu palliative. In kuka dawo mana kun haɗa, shine zai haɗa kowa da kowa ƙasar ya samu palliative. Amma kawai don rashin mutunci sai a ƙara muku mai, a ƙara muku kuɗin wuta, a ƙara muku kuɗin gas, a ƙara muku kuɗin registration na university, a ƙara musu kuɗin tax, a ƙara muku kaza. Wai kawai sai a zo a ce ai ga za a khaffafa muku, za a sauwaƙa muku raɗaɗi, ga wasu 5,000 5,000 ko 50 kansu. In ban da gidadawa da kuka samu, ka ƙara mu waɗannan ababen, kuma yanzu ka dawo kana cewa za ka mun palliative, za ka rage mun raɗaɗi. Wani raɗaɗin? Kamar mutum ne fa ya zaunar da kai, ya ajiye kai, tuɓe ma riga, ya kunna wa leda wuta, ta rinka ɗiga a kanka, yana haka ɗas ɗas ɗas. In ta yi ɗiga 10, ya ce bari mu ɗan rage ma raɗaɗi, sai ɗan zuba ma fiye wuta, sai ƙara ɗar ɗas ɗas. Wallahi wannan palliative ɗin haka ne. Don haka abinda barista ya faɗa, mu zaɓo shugabanni na gari, ko mu za mu nemo su. Daurin suwaye wanda za su shiga wajen wannan malamai? Kullum ina kira ga dukkan malamanmu, mu bar waɗannan 'yan siyasa, mu fito da ɗalibai na ilimi wanda suke da ido biyu, mu fito da wanda suke da ido ɗayan ma amma masu tarbiyya addini, ɗalibanmu wanda suka san Allah, in an ce kaza an ce kaza za su bi, mu fito da su su yi wannan. Kan ku sake wani ya ruɗe ku wai malami kai yayi siyasa. Ai akwai malaman da kullum nake cewa daman ba mu za mu yanzu kamar ni ai ba zan fito ba. Saboda me ba zan fito ba? Ba zan iya tsayawa awa ɗaya in yi turanci fluently. To kuma yaren turanci ne ranar gwamnati. Ya zan zama gwamna in je NEC meeting ko FEC meeting, executive, national executive meeting, in je wajen in ce to da wani yare zan yi? Amma kamar barista zai ji turanci, ya ji turanci, ya ji larabci. In ka ce mar turancin ya iya, in ya zo larabci sai dai kai haka ka zama ɗalibinsa. To sai ka zo ka ce kai ya shiga. Amma wasu malamai suka ga suna ta faɗa, ai malamai ya za su bar karantarwa? Kai mu mu je mu yi ta karantar da hadisi da ayoyi da tafsiri, daman ba mu iya ba. Amma waɗanda suke da kafa'a da capability su zo su yi. Wannan shine abin yi, kuma dole ku shirya. Ɗaliban ilimi masu son addini, masu son wanda suka yarda Allah ne Allahnsu, manzan Allah ne annabinsu, to su shirya, ku shirya ku zubar da 'yan siyasan nan. Ba wanda zai baka wani abin kirki, ku zubar da su. In ka zo zaɓe a Kano, in dai da Malam Ibrahim Khalil ka dangwala mishi, kan wani ya ce ma ba zai ci ba ko zai ci. In kuma shi inda yanzu suna nan suna haka ba su san mai addini ya zo, in wani an a cikin suka yi suka ƙi dan suna ja sun dage kai ya kai, saboda wai bai da kuɗi. Naja'atu haka ta ce, haka ta ce Malam Ibrahim Khalil, in INEC ta ce a bada miliyan 500, ya za ka fito da ita? Ka duba, to yanzu wannan ita gyara take so? To wani INEC ne zai ce dan zan zama gwamna sai in kawo miliyan 500? Malam, zancen kunya fa yanzu ku yi haƙuri ya wuce, sai mun rinka kama suna. In mara kunya bai ji kunyar rashin kunya ba, mu ko ba za mu ji kunyar faɗarsa ba. Ba wanda za mu ji kunyar faɗarsa. Da haka ku tara hankalinku, ku tsaya. Mu ba dan a bamu wani abu ba za mu yi, kuma dan Allah ba dan a baku wani abu ba za ku yi. Mun san inda ake karɓar shinkafa, mun san inda ake karɓar taliya, mun san inda ake karɓar kuɗi, amma muka ƙi zuwa mu karɓa, kuma kar ku je ku karɓa. Duk wanda ya je karɓa ya tozartar da al'umma, wallahi sai mun tsaya da shi gaban Allah, ko malamin addini, ko ɗan siyasa, ko talaka, ko sarkin gargajiya, ko mai kuɗi, ko ɗan civil defense, ko ɗan civil society, duk wanda ya tsaya ya karɓi wani abu ya murɗa mana zaɓe, wallahi sai mun tsaya da shi gaban Allah. Wannan masifar da muke ci sai Allah ya ɗora mishi ita a lahira fiye da ita.
Wannan abun fa ba na wasa, maganar imani ce. Yanzu so muke nan gaba kaɗan ta ma ya zassafai ne sahu biya mai baita, kamar yadda Isa ya faɗa, sahun azzalumai da wanda ake zalunta, sahun macuta da wanda ake cuta, su koma nan su koma nan, mu ga ina ne waye zai rinjaye. Ko ba ruwanmu wai ka ce ai ba za ku ci ba, kan mu ci sai wata tsiya da ba mu ci din, yanzu ciyawa muke ci. Ai in ba ku bi wa'annan ba, ba za ka samu kuɗi ba. Yanzu da na bi su, waye hana ni kuɗin? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka faɗi gaskiya, fa innaha la tub'idu rizq, ba ta nisantar da arziki, wala tuqarribul ajal, ba ta kusantar da mutuwa. Wani kana bayani sai anya, wani ma da ya bugo mun waya kwanakin baya, an kusan kashe ka, ka ji sa kare. To wai a zo a kashe, wai a wannan rayuwan aka zo aka kashe ka, dan Allah ba kai nasara ba? Da aka kashe Malam Jafar, dan Allah nasara yi ko ba nasara yi ba? Akwai wani sa, ai duk wanda yake jin tsoron mutuwa bai yarda da Allah ba. Malam ya mutu bi saifi mata bidunihi, ta'addadat al asbabu wal mautu wahida. Duk wanda ya ji, wanda ba a kashe ba, kana gadon ka garin kwaki ma da masara za su kashe ka. Yanzu nan sai in hau mota na tafi Zaria in ya haɗari in mutu, sai a ce me kwana na zo. Ashe gara wani ya zo ya kashe kama. Wa man qutila mazluman faqad ja'alna li waliyyi sultanan fala yusrif fil qatl. Malam, wanda ya karanta ayoyin Qur'ani da hadisi ba abin da yake ba shi tsoro sai dai in bai yarda da abin da yake karantawa ba. In ka ɗauki Qur'ani da ayoyi wani abu ne na tabarruki, to ɗauki ka rinƙa yi. Amma reality ne. A ƙarshe Allah madaukakin sarki ya ce wa malakum la tuqatiluna fi sabilillahi wal mustada'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wulidani alladhina yaquluna rabbana akhrijna min hadhihi al-qaryati adh-dhalimi ahliha waj'al lana min ladunka waliyan waj'al lana min ladunka nasira. Allah ya ce sahabbai da manzo sallallahu alaihi wasallam, dan mi ba za ku yi jihadi ba? Jihadi in su an ce su yi jihadi, jihadi zai iya ɗaukar wannan abin da na faɗa. Ba za mu jajirce ba mu yi gaskiya, mu zaɓi mai gaskiya mu tsaya. Wal mustada'afina minar rijali wan nisa'i wal wulidan, raunana daga cikin maza, raunana daga mata, yara suna cewa Allah ka fitar da mu da wannan garin da aka azzalumai suka zalunce mu. Yau talakawa ba a zalunce su ba, raunana mata ba a zalunce su ba, raunana maza ba a zalunce su ba. To don mi ba za mu tsaya ba? Ka tsaya ceto waɗannan ababen wanda za ka fitar da su daga cikin wannan zalunci masu zalunci. Allah ka taimake mu da taimakonka, ka agaza mana da agazawarka. Wanda ya gabatar da lacca, Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah ya mai da shi gida lafiya. Ubangiji madaukakin sarki ya taimake shi, Allah ya agaza mana, ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Duk wanda suka zo wajen wannan lacca, Allah ya mai da kowa gidan lafiya. Allah ya sa ba kabbara kuka zo kuka yi mana ba, za ku koma gida ku yi aiki. Allah ya sa ba kun zo ku yi ta kabbara ku yi ta ihu ba, amma bai shiga zuciyarku ba. Allah sa kowane ɗaya daga cikin ku ya je ya zauna majalisarsa da abokansa ya kai wannan tunanin, kuma ya tsaya a unguwarsu da local government ɗinsu. Haka za a yi ko ba a yi ba, in ka je wajen Allah kana da uzuri. Ko ba a yi ba, kakka sake ka ce ai ba za su ji ba, kar su ji. Wa ce ma daman sai sun ji? Ai fa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Daga cikin annabawa akwai wanda zai tashi ko mutum ɗaya bai da shi, to sai ka ce bai ci nasara ba. Ka je lahira a ce kai ka yi gaskiya ka faɗa ba su ji ba ne, tafi aljanna, to ka faɗi. Haka muke so kawai mu. In suka ji lima ta'izuna qauman illahu muhlikuhum aw mu'azzibuhum qalu ma'ziratan ila rabbihim wa la'allahum yattaqun. Muna faɗan wannan ba wai don ku ji ba, ku ji ko kar ku ji, mu mun sauke, kuma za mu yi abin da ya dace. In muka haɗu da ku a gaban Allah an gane. Fa sayalamu alladhi wa sayalamu alladhina zalamu ayya munqalabin yanqalibun. Wannan shine gaskiya. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.